الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shi ne darasinmu na 140 daidai insha Allah ta'ala. A yau muna daren 13 ga watan Safar, hijira na da shekara 1446, daidai da sha nawa ne yau? 16, daidai da 16 ga watan 8 miladiya 2024. A yau za mu tashi sabon babi, babin da yake bayani game da addiyat, nau'uka na diya da kuma salo da tsarin yadda ake biyan diya, asulin diya da kuma tsarinta da bayar da ita ya zuwa ƙur'ani da kuma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma malaman musulunci kansu ya haɗu game da bayar da diya cikin ababen da shari'a ta zo da a bayar da diya. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Abi Bakar, an karɓo daga Abubakar ibni Muhammad ibni Amr ibni Hazm, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kataba ila ahli yamani, ya rubuta zuwa ga mutanen Yaman. Fadakar haditha, sai ya ambaci hadithin da abin da ya zo a cikin shi. Wafihi, yana cikin wannan hadisi, daga cikin bayanan da ya kumsa akwai cewa anna man i'tabata mu'minan qatlan, duk mutumin da ya ainihin kashe musulmi katlan, kisa, an bayyinatin, wadda adda hujja, akwai shaidu, to fa innahu qawadun, to za a yi ramuwa ga wannan mutuma. Idan mutum ya kashe musulmi ya halaka ran shi da gangan, fa innahu qawad, to za a yi ramuwa ta kisa akan wannan wanda ya kisa ɗin. Illa an yarda awliya'ul maqtuli, sai dai in waliyan wanda aka kashe su suka yarda a ba su diya. Idan aka yi ma mutum kisar ɗan uwa, to zaɓi guda uku gare shi. Idan dai mutum ya kashe maka ɗan uwa kisa na ganganci da gangan, a shar'ance zaɓi guda uku ke ga mutane: ko dai a kashe musu wanda ya kashe musu ɗan uwan nan, a rama kenan. Na biyu, ko kuma su zaɓi a ba su diya. Na uku, ko su ce sun yahi. Zaɓi guda uku kenan. Wa inna fi nafsi addiyata mi'atan min al-ibli, lalle rai a duk lokacin da aka kashe shi, rai na musulmi, akwai diya a kai mi'atan min al-ibli, raƙumi guda 100. Wannan raƙumman guda 100 su ne diyar da ake bayarwa a duk lokacin da aka kashe mutum. Wafil anfi, shi kuma hanci, idza u'iba jad'uhu, idan dai an gama cire shi gaba ɗaya, addiyatu, za a ba da diya cikakka. Idan ba rabin shi ne aka hidda ba, yankewar ko sarewar ko datsewar ta kewaye ta gama hancin gaba ɗaya, to wannan addiyatu, za a ba da diya cikakka. Wafin lisani, idan aka cire ma mutum halshe, addiyatu, za a ba da diya. Wafin lisan, idan mutum aka cire mishi halshe, addiya, za a ba da diya a madadin shi. A nan kun lura, kun ga hanci guda nawa ga mutum?
Hanci guda ɗaya, to ai aka cire shi gaba ɗaya, to diya cikakka ake bayarwa. Shi ne raƙumi nawa? Guda 100 kenan. Wa fil lisani, halshe guda nawa ga mutum? Guda ɗaya. Idan an cire shi ma addiyatu, za a ba da diya cikakka. Wa fi shafataini, labba guda biyu, leɓen mutum guda biyu, kaga akwai na sama akwai na ƙasa. To in biyu ɗin aka cire, za a ba da diya cikakka, raƙumi 100 kenan. Idan ɗaya aka cire kenan, nawa za a bayar? 50 kenan. Kowanne daga cikinsu a matsayin rabin diya yake. Wafi zakari addiyatu, idan aka cire ma namiji al'aurar shi, addiyatu, za a ba da diya cikakka. Wa fil baydataini, idan aka cire mishi 'ya'yan marena guda biyu, addiyatu, za a ba da diya kenan. Idan guda aka cire, rabin diya kenan. Wafi sulbi, gadon bayan mutum, tunda baya guda ɗaya ga mutum, shi ba addiyatu, ana ba da diya cikakka. Wa fil ainaini, idanu guda biyu, idan wani ya kwakwale ma wani idanu guda biyu ya lalata su gaba ɗayan su, addiyatu, zai ba da diya cikakka. Amma kaga idan guda ɗaya ne kenan, nisfu diyati, zai ba da rabin diya kenan. Wa fi rijlil wahidati nisfu diyati, ƙafa guda ɗaya idan an cire ma mutum ita, za a ba da rabin diya. Rabin diya. Idan guda biyu ne aka cire, za a ba da diya kamila kenan. Wa fil ma'amulati thuluthu diya, idan aka soke kan mutum har ya isa ga ruhin da ke saman ɓakkashi, wato aka kai ga ƙololuwar kan kenan, shine alma'amuma, a soki mutum a cikin kai, sukar da za ta shiga can ciki, za a ba da thuluthu diya, ɗaya daga cikin uku na diya. Wa fil ja'ifati, idan aka soki mutum sukar da ta shiga cikin ciki, kama a ɓurma wa mutum yuka misali ta kai cikin ciki, to wannan shi ma za a ba da thuluthu diya, ɗaya daga cikin ukun diya. Kaga wanda ana zance an soka mai yukar bai mutu ba, sai a ba da thuluthu diya a cikin kai ne ko kuma a cikin ciki ne. Amma idan mutum ya mutu, to sai a kuma babin diya wanda yake na gaba ɗaya. Wa fil munaqilati, idan kuma aka karya mutum, almunaqila sukan ce asuli a soki mutum sai suka ta karya kashi, an fahimta? To wannan mutum zai ba da 15 minal ibili, raƙumi 15. To sai ce wa fi kulli isba'in min asabi'il yadi war rijli 10 minal ibili, kowane ɗan yatsa daga cikin 'yan yatsotsi na hannu ko kuma 'yan yatsotsi na ƙawa, 10 minal ibili, za a ba da 10 daga cikin raƙumma. 10 gida 10 na za su yi? Ha? Ban shi ba. Ba yake shi 300 kuna? 100 guda. Yawwa. To kaga kenan 'yan yatsun hannaye guda 10 a matsayin diya suke cikakka, yatsun ƙafafu guda 10 a matsayin diya suke cikakka. In aka cire ɗan yatsa guda, sai a ba da raƙumi 10. Wa fi sinni, idan aka karye mutum haƙori, khamsun minal ibili, zai ba da raƙumi guda 5. Wa fil mudihati, amma idan mutum ka jima mutum jimuwa wadda ke ƙwaya ƙashi, mudiha shine misali mutum ya basge mutum da yuka ko ya yanke shi ta yadda ƙashi zai hito, to wannan shi ake ce ma almudiha. To wannan za a ba da khamsun min al-ibili, 5 daga cikin raƙumma.
Wa innar rajula yuqtalu bil mar'a, lalle namiji idan ya kashe mace, to shi ma za a kashe shi. Wa ala ahli zahabi 1000 dinarin, amma waɗanda suke mu'amala da ainihin zinari za su ba da wato dinari 1000 a maimakon diya. Na abin da ake nufi shine, idan ana mu'amala da dabbobi, to raƙumi 100 ake bayarwa. To a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, in ka ce tsabar kuɗi kake so na zinariya, to a wannan lokacin za ka samu dinari 1000 daidai suke da kuɗin raƙumi 100. An fahimta? Kenan asulin ma'aunin raƙumi ne, ba kuɗi ba. Duk yadda zamani ya canza, aka samu caccanzawa, in ana so a gane ta ɓangaren kuɗi da kuke mu'amala da shi nawa za su kamawa ɓangaren diya, to sai a bincika raƙumi 100 nawa za su kama. An gane wannan ai. Ya ce akhrajahu Abu Dawud fil Marasil. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin shi al-Marasil, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wa Ibn Khuzaima, da al-Imam Ibn Khuzaima, wa Ibn al-Jarud, da kuma Ibn al-Jarud, wa Ibn Hibban, da kuma Ibn Hibban, wa Ahmad, da kuma al-Imam Ahmad. Sai dai wa ikhtalafu fi sihhatihi, malamai sun yi saɓani game da ingancin wannan hadisi a bisa kan wannan tsari da salo da aka ainihin jero shi, saboda asuli wannan hadisin riwaya ce ta ainihin Sulaiman ibnu Arqam, wanda matrukul hadisi. Wa Ali ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi ibn Mas'ud, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: diyatul khata'i akhmasan, diya ta kuskure ana bayar da ita akhmasan, akan tsari da zango na kasabta dabbobin da za a bayarwa akan hali biyar. Ga halin biyar ɗin: 20 hiqqa, za a nemo daga cikin ainihin raƙumma a ba da hiƙƙa guda 20. Me hiƙƙa? A karatun zakka sun wuce gare mu. Hiƙƙa, bintu labun, bintu kaza da sauransu. Ya hiƙƙa? To ni dai ba zan fassara ba, kawai dai za mu wuce haka nan, ba abin da ya sha min kai, saboda haƙƙin ku ne na farko mun sauke shi. Kuwa ko waɗanda babu suna a lokacin kitabun zakati. Ya aka ce hiqqa, ma dakhalat fi sanati rabi'a, dabbar da raƙumin da ya shiga a cikin shekara ta huɗu. Daga za a nemo raƙumma 'yan shekaru huɗu huɗu guda 20. Wa 20 jaza'a, sai a nemo jaza'a guda 20, su kuma wanda sun shiga a cikin shekara ta biyar kenan. Wa 20 bintu makhab, da 20 daga cikin 'ya'yan masu naƙuda, su ne waɗanda sun shiga shekara ta biyu biyu kenan. Wa 20 banatu labun, da kuma 20 'ya'yan masu nono da ke shayarwa, su ne wanda sun shekara 3 kenan, sun shekara 3. To da irin wannan salon za a nemo raƙumma kenan. Kaga ba raƙumi ba ne za a ce mutlakan kawai raƙumi a sake, a raƙumi amma da cika wannan sharaɗi da wannan tsari ɗin. Malam sai ce akhrajahu ad-Daraqutni, ya rawaito wannan hadisi, wa akhrajahu al-arba'a, malaman nan guda huɗu sun rawaito shi, bi lafzi, da lafazin cewa wa 20 bani makhab a maimakon 20 banati makhab. A lafazin al'a'immatul arba'a, wato ashabu sunan, su sai suka ce 20 bani makhab, afwan, a madadin banu labun. Ba ya ce wa 20 bani labunin ba. Tayyib, Su ashabu sun da suka rawaito hadisi suka ce wa 20 bani makhab badala bani labunin, a maimakon banu labun. Sai ya ce wa isnadul awwali aqwa, amma isnadin riwaya ta farko da muka gabatar ita hi ƙarhi, cewa 20 bani labun. Wa akhrajahu Ibn Abi Shayba, malam Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi min wajhin akhar, ta wata huska ta daban, mawqufan, a matsayin cewa magana ce wadda an dakatar da ita ga Abdullahi bin Mas'ud, hadisi ne mawqufi. Sai ya ce wa huwa asahhu min al-marfu', shi mawqufin nan ya yi inganci sama da al-marfu'. Wato riwayar hadisi, riwayar wannan hadisin, kasantuwar shi magana ta Abdullahi ibn Mas'ud ya yi inganci sama da a ce magana ce ta Annabi alaihi salatu wassalam kai tsaye. To kaga in ma mun ce magana ce ta Abdullahi ibn Mas'ud, tantance diya da kuma ba raƙumman shekaru, wannan abu ne wanda za mu ce ijtihadi ne ko asuli daga Annabi ya ji shi alaihi salatu wassalam. Wannan ya kama da babi na almarfu'u hukman, yana da asuli ne daga Annabi alaihi salatu wassalam, ba shi ba ne ya kirkiro niyya ya tsara ta yadda ya ga dama. Wa akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud sun rawaito wannan hadisi min tariqi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ta hanyar Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi rafa'ahu, shi kuma yana mai ɗaga shi, yana rawaito shi daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa addiyatu, in mutum zai ba da diya, to 30 hiqqa, 30 jaza'a, 40 khalifa fi butuniha auladuha. To wannan kuma kaga hadisin da ya huce, wannan riwaya cewa diyatul khata'i, diyar da ake bayarwa in kisa ne na kuskure. To wannan riwayar sai malamai suka ce tana magana ita kuma kan diyatul amdi, diya ta kisan ganganci. Yawwa, to wannan za a ba da 30 hiqqa daga cikin raƙumma, za a ba da hiqqa guda 30, sannan kuma 30 jaza'a, za a ba da jaza'a guda 30, to wa 40 khalifatan, da kuma guda 40 masu cikakka. To masu cikakkan nan khalifa, idan baka san me khalifa ba, shine ce fi butuniha auladuha, a cikin cikin su akwai 'ya'yansu. Kaga kenan sai zamanto diya ta qatlul amdi mughallaza, ana kabar, ana girmamar da ita. An fahimci wannan? Tayyib. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Abdullahi Ibn Umar daga Abdullahi Ibn Umar daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, ya ce wa inna a'ta nas, mutumin da yake kowa tsallake iyaka, mutumin da yake kowa kangara, alallahi, wanda yake kowa nuna ma Allah kangara da girman kai da tsiya, salasatu, mutane guda uku ne. Na ɗaya, man qatala fi haramillah, wanda ya zo isko wani mutum a harami ya kashe shi. Wato harami, akwai haramin Makka, akwai harami na Madina. To duk wurin da yake harami ne na Allah, to yana da alfarma da girma da daraja sama da inda ba harami ba. To inda ma ba harami ba kai kisa tsageranci ne. To ballantana mutum ya taso takanas ya zo har cikin harami kuma sai ya kashe mutum. To wannan tsageranci ne da nuna rashin kunya ga Allah madaukakin sarki. Aw qatala ghayra qatilihi, ko mutumin da ya kashe wanda ba shi ya mishi kisa ba. Misali, mutum ne ɗan shi ya kashe ma ɗa ko ya kashe ma wani danginka. A shari'a wanda ya kisa shine kisan za ta haushi. To sai ka gamu da ƙanan shi ko wan shi ko baban sai ka kashe shi. To wannan tsageranci ne ga Allah, saboda babu a wani ma'auni na hankali wanda za a ce wannan abin da kai daidai ne, tsantsar zalunci ne da jahilci. Aw qatala li zahlil jahiliya, ko mutumin da ya kashe wani saboda ramuwa da ɗaukar fansa ta jahiliya. Asulin Zahli, asalin zahlu ana nuni alhiqdu wal adawa, kyashi da adawa da ke tsakaninka da wani. Amma abin da ake nufi da shi a nan shine ɗaukar fansa. Abu ne ya faru tun zamanin jahiliya, jahiliya kuma ta huce, an tuba, an musulunta, kenan babinta an ruhe shi. To sai ka binciko wata matsala ta zamanin jahiliya sai ka tayar da ita cikin musulunci. To wannan tsageranci ne da nuna rashin kunya ga Allah madaukakin sarki. Akhrajahu Ibn Hibban, ya rawaito wannan hadisi fi sahihi, a ainihin ingantaccen littafin shi. Wa asluhu fil Bukhari, asalin wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari min hadisi Ibn Abbas, wanda ya rawaito shi daga Abdullahi ibn Abbas. Sai zamanto asalin hadisin Bukhari ya rawaito shi amma daga Abdullahi ibn Abbas, shi kuma Ibn Hibban ya rawaito shi daga Abdullahi Ibn Umar. Wanda wannan hadisi abin da yake nuna yana daga cikin zunubai mafi girma. In ka zo kana bayani babi na zunubai masu girma wanda ba su kai kafirci da shirka ba, tarin zunubai masu girma wanda ba kafirci ba ne ba shirka ba ne, to waɗannan suna daga cikin manya-manyan zunubai. Na ɗaya, ka kashe mutum a cikin harami. Shi yasa a cikin harami hali biyu ne kawai aka halatta kisa a ciki. Hali na farko, addifa anin nafs, ba rai kariya. Mutane na a harami sai aka kawo musu hari, to kaga za su ba kansu kariya. Ko kuma wani ya kama hari yana neman ranka, ka kasa kuɓuta da gare sai da ka kashe shi. To wajen ba rai kariya ko kuma tunkuɗe makai ta'addanci, in a wajen wannan ka kashe wanda ya kama ka harin, to nan baka da lahi a gurin Allah, saboda kare kanka kake yi. Hali na biyu shine in za a tsayar da haddi, mutum ne sai ya an ce misali a harami ba a kisa, sai ce to shikenan tun da haka ne, sai ya je ya kashe wani, yana tsammanin cewa me shi ba za a kashe shi ba saboda kisa a cikin harami haramun ne. Sai mu ce a'a, ana maganar kisan wanda bai cancanta ba. Yawa, amma kai hukuncin Allah ne ka tsokano ma kanka, annafsu bin nafs, za a kashe ka. An fahimci wannan? Da ka tsayar da haddi cikin harami ba da laifi. Na biyu, ka kashe wanda ba shi ya kashe ma mutumin da ya maka kisa ba, wanda wannan shi ma ta'addanci ne. Wannan yana faruwa ko dai ka kashe mutum ɗaya daga cikin dangin wanda ba su suka ba shi ya maka kisa ba, daga cikin dangin wanda ya maka kisa amma ba wanda ya kisan ba, ko ka samu wani ma wanda ba da alaka ma da wanda ya kisan, kawai ka ɗora mai kisan sai ka kashe shi. Ko kuwa an kashe mutum ɗaya, maimakon wanda ya kisa ɗin shi kadai ne a kamo shi kadai a kashe, sai mutum ya zo aikin jahiliya sai ya ce duk unguwar zai shahewa, ko duk kabilar wane, ko duk zuri'ar wane, gaba ɗayan da zai shahe ta. Wannan duk ɗabi'u ne na zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya fa za ka iya samun mutumin da dabbar shi za a kashe, dabbar shi ko jakin shi ko kare ko kuma akuyar shi, sai ya ce akuyar shi guda ɗaya daidai take da 'yan gidan suwa na guda 10, kuma duk sai ya kawar da su akan akuyar nan. To kaga wannan ɗabi'u ne na mutanen jahiliya. To shi yasa kuma fansar jahiliya Allah madaukakin sarki ya haramta ta. Me jahiliya asulan? Asalin jahiliya kalma ce wadda ake jingina ta zuwa ga jahilci. Aljahiliyatu asalin kalmar daga aljahlu ne. Me aljahlu? Shine rashin ilimi, wanda za ka isko ɗabi'u ne ana gina su akan rashin ilimi, kan ta'addanci, wani abun ma yayi kama da rayuwar dabbobi. To malamai na tattaunawa jahiliya guda nawa ne. Na daidai abin da ya faru na jahilci da rayuwa kamin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, wannan kaga mice ce? Jahiliya ce. To bayan zuwan musulunci za a iya samun jahiliya kuma, sai dai ba jahiliya amma ba, jahiliya da za ta game dukkan al'ummar musulmai, a sai dai ka samu wani ɓangare akwai jahilci, ko wani ɓangare ana siffantuwa da ɗabi'un mutanen jahiliya, ko ka rinka samun ɗabi'u ɗaiɗaiku a cikin mutane wanda ɗabi'u ne na mutanen jahiliya. Kamar misali ƙabilanci, ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya wanda kaga kana samun da cikin mutane.
Hatta musulmai, ko ka samu masu ɓangaranci, wariyar fata ko wariyar launi ko wariyar ƙabila, wannan duk ɗabi'u ne na mutanen jahiliya. Ko kuma alfakhru bil ahsab, mutum ya rinka tinƙaho da shi ɗan gidan wane ne ko ɗan ƙabila kaza ne. Ko kuma anniyahatu alal mayyit, kururuwar mutuwa, wannan duk cikin ɗabi'u ne na mutanen jahiliya. Ko misali mata idan za su hita su rinka bayyanar da tsiraici, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Da haka zaka iya samun musulmi amma yana makale da wani nau'i na jahiliya. Shi yasa wani sahabi da ya soki ɗaya daga cikin sahabbai ya ce mishi, je ka ba mutane guri ɗan baka, wato ɗan bakar mace, Ibnu Sauda, ɗan baka. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mishi, a ayyartahu bi ummihi, kai yanzu ka aibata wannan da uwar da ta aihe shi saboda bakan mace ce kawai, shikenan sai ka aibata shi da wannan. Yace anta mur'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda har yanzu burbushin ɗabi'un jahiliya na tare da kai. An fahimci wannan? To amma za ka iya samun masu tunanin khawarijawa wanda su suka ce jahiliya suna iya hukunta duk al'ummar musulmai kaf su ce ba musulmai ba ne. Wanda wannan shine istilahin Sayyid Qutb. Sayyid Qutb a gurin shi ya ce yanzu dukkan almujtama'at, wato al'umma, garuruwa, ƙasashe, ce la tujadu daulatun islamiyyatun ala wajhil ardi. Yace duk duniya ma babu ƙasar musulunci kaf, babu ƙasa musulma. Kaga kenan duk ƙasashen ya maida su me? Ƙasashen kahirci. Shi yasa ɗaya daga cikin wanda tahiyar su ɗaya, shi ma ɗan Ikhwan ne kamar Sayyid Qutb, yake cewa Sayyid Qutb ya kai matakin da ma ko sallar Juma'a baya yi tare da mutane, saboda a gurin shi halla da nai mushrikai ne, ballantana ma limaman da suke ma kiran sallah ne, saboda tsananin takfiri da kahirtar da al'umma. To yana da ɗan uwa wanda ake kira Muhammad Qutb, shi kuma ya rubuta littafi mai suna Jahiliyatu Qarnil 20, wai jahiliyar karni na 20. To a ciki zaka ji irin dai afkar ɗin ɗan uwan shi Sayyid Qutb, irin dai waɗannan afkar ne kake sa, irin wato irin tunani da tsari na Sayyid Qutb, kakan samu irin wannan tunanin a cikin littattafan shi. Kamin ya rasu, ina ganin dai Milkenzi ya rasu shi Muhammad Qutb, kamin ya rasu kusan shi ne babban gimshiki a gurin 'yan Ikhwan wanda shi ke fassara musu manufofin Sayyidu Qutb da maganganun shi, kuma ya yi hidima sosai ga littafan Sayyidu Qutb a wajen buga su da ainihin yada su. Akwai wani raddi da na ji a Sheikh Salih Suhaimi, ɗaya daga cikin malaman sunna wanda shine mufti na Madina a yanzu, yake cewa sun zo a ƙasar Turkiya suka gabatar da wata muhabara a ƙarƙashin gudanar da daura. Sun yi daura, sai aka zo ruhe daura ɗin, sai aka gayyato shi Muhammad Qutb, sai ya zo cikin muhadarar, sai yake kallon 'yan ƙasar Turkiya yake cewa da yana sa ran cewa daular musulunci da aka rasa wadda ta roshe, yana sa ran ta ɓullo daga Misra. Ya ce amma yanzu da yake ganin Turkawa a gaban shi, wanda daman asalinsu 'yan gadon khalifancin musulunci ne, wato yana ishara ga daular Uthmaniyya da aka yi a ƙasar Turkiya, ya ce to yana ganin alamunta a huskokin waɗannan Turkawa da ke gaban shi. Ya ce yana sa ran za su dawo da mulkin musulunci a wannan zamanin da aka wayi gari ba wata daula wadda take ta musulunci a duniya. Kaga shi ma nafsu shay, tunanin guda ne su da ɗan uwan shi. To Malam Sheikh Salih Suhaimi sai ya kasa haƙura, ya ce wannan maganar ta kahirtar da ƙasashen musulmai gaba ɗaya, ya ce ba zai iya daure a kanta ba. Sai ya shawara da ɗaya daga cikin malamai, Al'allama Ali Nasir Faqihi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman aƙida ne, shi ma yana karantarwa a masallaci Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce yana tambaye shi shawara da ra'ayin shi gurin ya mishi raddi. Ya ce a wannan ɓannan bai kamata a barta, kawai a yi raddin ta. Idan ban gano su malaman sunna ba su ganin biɗa su shiru. Duk inda kaga ana lallashin biɗa, ana cewa a dai haƙuri a ƙyale ta, to sunna ba ta zaunu ba a gurin. Su daman malaman sunna babban aikin su guda uku ne: dasa tauhidi a cire shirka, dasa sunna a cire biɗa, dasa da'a a cire sabo. Wannan shine manya manyan aikin malaman sunna da suke.
Da haka ya zo ya raddi gare shi, ya ce wannan magana taka da kai yi magana ce wadda ba daidai ba ce. Kuma abin da zai baka mamaki, shi Muhammad Qutb a Saudiya ke rayuwa, ya zama lakcara, ya zama malami mai karantarwa a jami'a a ainihin ƙasar Saudiya, Jami'atul Imam. To amma duk da ya rayu a Saudiya, baya ganin cewa ƙasar musulunci ce, tunda su a tsarin su yadda suka ɗauki ƙasar musulunci wani abu ne daban da tsarin da yake a gurin malamai. To wannan dai kalmar jahiliya ta samu kai wannan tambihi, saboda karkashe ka kwashi irin wannan kwashe-kwashen ka rinka kahirtar da al'ummar musulmai gaba ɗaya, kamar yadda wani da kahirtarwa ɗin shi ta yi kahirtarwa, ya ce duk duniya, ya ce musulmai guda uku ne, ya ce daga shi sai matar shi, ya ce sai wani da ya ji labarin shi a ƙasar Indiya. To su waɗannan masu aƙidun kahirtarwa ɗin nan, kamar yanzu aka samu ƙungiyoyi masu cewa ƙungiyoyin jihadi, wani misali su Bin Laden, mai masu sunan ƙungiyar ta Alƙa'ida, da irin su Da'ish wanda ake ce ma 'yan daular Islamiyya, da su irin su Boko Haram da makamantansu. To littattafan su Sayyidu Qutb ɗin nan a kansu suka yi ma kansu tarbiyya, su ne suke karantawa har suka samu sakamakon abin da kuke gani suna yi ɗin nan. Da haka duk wani malami da zai zo ya karantar da mutane littattafan Sayyidu Qutb, ko ya zo yana yaban littattafansu, to yana cin amanar matasa ne. Yawwa, ko a zo a saka karatun irin littattafan su Sa'idu Hawwa, Jundullahi, kaji sunan littafi ne Jundullahi, rundunonin Allah. Wato kana karanta an baka yi anna sai ka ji kawai duk ƙasar ku ma babu wani musulmi, ba abin da ya kamata ma ka dasa bambu kai kowa ma ya mutu. Sai za ka sun tada bumba masallaci, kai ne ke ganin masu sallan nan musulmai, su a gurin su ba musulmai ba ne. Daga cikin su akwai wanda aka samu sun danna iyayensu sun yanka saboda suna ganin kahirai ne, ba musulmai ba ne. Ai ɗaya daga cikin su ya rubuta littafi wai sunan shi Alkawashiful Jaliya fi Kufri ad-Dawlati Saudiyya, wai dalilai bayyanannu masu nuna cewa ƙasar Saudiya kahirar ƙasa ce, ba musulman ƙasa ba ce. Allahu ta'ala al-musta'an. Wa ana Abdullahi bin Amr ibn al-As, an karɓo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam annahu qala, annabi alaihi salatu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: ala, ku saurara, inna diyatal khata'i shibhi al-amdi ma kana bisauti wal asa. Wannan shine kala na uku na kisa, shine shibhul amd, mai kama da ganganci. To sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku saurara, lalle ita diya ta kisa mai kama da ganganci. Me kisa mai kama da ganganci? Sai ce ma kana bisauti, kamar a zane mutum da bulala sai ya mutu, wal asa, ko mutum a bige shi da sanda wadda a al'adance irin ta bai kamata a ce ta yi kisa ba. To wannan za a bayar da mi'atun minal ibili, za a ba da raƙumi 100. Daga cikinsu minha 40 fi butuniha auladuha, daga cikinsu akwai guda 40 wanda a cikin cikakkansu akwai 'ya'ya. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i, da Imam an-Nasa'i, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa sahabu Hibbana, malan Ibn Hibban al-Busti rahimahullah ya ainihin ingantar da wannan hadisi ne. To kaga wannan hadisi yana daga cikin dalilai na malamai da ke tabbatar da cewa nau'ukan kisa guda uku ne: da al'amdu, kisan ganganci, da shibuhul amdi, mai kama da ganganci, da kuma alkhata, da kisa wanda yake na ainihin kuskure. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, an sake karbuwa daga Abdullahi ibn Abbas, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, annabi yake cewa: hadhihi wa hadhihi sawa, da wannan da wannan dukkan su guda ɗaya ne. Ya'ani yana nuhin alkhinsar, ƙaramin ɗan yatsa ko ƙaramin kwarce, ha, wal ibham, da kuma babban ɗan yatsa, dukkan su adiya daidai wa daidai suke. Wato ɗan ƙaramin yatsanka da babban yatsarka, ƙarami an cire maka shi raƙumi nawa? Ha, raƙumi 10. Babba ma an cire shi 10. Ba za a cire ma babba ba ka ce a yayi wannan ƙarami ƙiba, da haka ya kamata a ƙara. A hadisin ya nuna dukkan su ɗaya ne. Wal asnanu sawa'un, Haka haƙorin mutum dukkansu daidai wa daida suke. Asaniya, ƙananan haƙori da ke gaba, wa dirs, da gubba. Ya ga ce gubba su ne waɗancan manya tura mai haƙura na ƙarshe, to daidai wa daida suke, sawa'un da wanda aka cire ma haure na gaba da wanda aka cire ma turmin babban gubban na can ƙarshe, dukkan su diyar su daidai wa daida take. Wal Ibn Hibbana, Ibn Hibban ya rawaito a riwayar shi cewa diyatu asabi'il yadaini, diya ta yatsun hannaye, war rijlaini, da yatsun kawa, sawa'un, daidai wa daida suke, daidai wa daida haka suke. Na yi ƙetare ne kuma ha daidai ne. Tayyib, a rawahul Bukhari, abban ce can baya. Tayyib, rawahul Bukhari. Wala Abi Dawud da Tirmidhi, Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito cewa al asabi'u sawa'un, yan yatsu daidai wa daida suke, wal asnanu, haƙori, sawa'un, daidai wa daida suke, athaniya na gaba, wa dirs, da wancan manya na ƙarshe, sawa, daidai wa daida suke. Wal Ibn Hibbana, ya zo a riwayar da Ibn Hibban ya rawaito cewa diyatu asabi'il yadayn, diyar yan yatsun ƙafa, yan yatsun hannu kai, war rijilaini, da yan yatsun ƙafafu, sawa'un, daidai wa daida suke. Asharatun minal ibili, za a ba da raƙumi 10 ne, li kulli isba'in, a maimakon kowane ɗan yatsa. Duk waɗannan hadisai kuma hadisai ne wanda suke ingantattu. Wa na Amr ibn Shu'aib, an karɓo daga Amru ɗan Shu'aib, an abihi, daga baban shi Shu'aib, an jaddihi, daga kakan shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, rafa'ahu, yana mai daga hadisin zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man tatabbaba, duk wanda yayi likitanci, walam yakun bi tibbi ma'rufan, alhali ba san shi da likitanci ba, kawai yana da kanshi likita, bai gadi ilimin ba, bai je karatu ba ya koya, haka kawai siddan haka ga yana sai da magani yana rabu. Walam yakun bi tibbi ma'rufan, ba a san shi ba da ilimin likitanci, fa asaba nafsan, sai ya zamanto dalilin maganin shi yayi kisa, ya kashe rai, fa ma dunaha, ko ya bannar da bata kai rai ba, kamar ya lalata wata gaba, fa huwa daminun, to akwai lamuni ya rataye a wuyan shi, sai ya biya haƙƙin wannan ran. Akhrajahu Daraqutni, ya rawaito wannan hadisi, wa sahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi, wa huwa inda Abi Dawuda, haka wannan hadisin yana a gurin Abu Dawud, shi ma ya rawaito shi, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wa ghairihi ma, da wasu malaman da ba su ba, illa anna man arsalahu, sai dai Ibn Hajar ya ce wanda suka rawaito wannan hadisi a matsayin mursal aqwa, sun yi ƙarhi, mimman wasalahu, sama da mazajen da suka rawaito shi mausulan, da isnadi wanda ya sadu. Wannan hadisin asulin abin da yake karantarwa, ma'anar shi haka ne: baya halatta ga mutum ka kutsa cikin abin da ba ka da ilimi a kan shi. In dai ana so rayuwa tsarin ta yayi kyau kuma a zauna lahiya, kowa ya aje kan shi a inda Allah ya aje shi. Idan kai likita ne, ka tsaya a wajenka na likitanci, kar ka je kai wani katsalanda. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka tsaya a harkar kasuwancinka. Idan kai mekanisiyan ne, ka tsaya a harkar kanikancinka. Kowa ya tsaya a fagen shi. Idan kai misali mai saƙa ne, masaƙi ne, ba kai karatun addini ba, in ka ji harkar halal da haram ta taso, ka ce a nemi malamai, ba harkar ka bace. To amma kusan duk a fage na ilimin za ga mutane suna taka tsantsan, in banda galibi fage guda biyu: harkar ilimin addini da kuma harkar magani a wannan zamanin namu. Haka kawai za ga mutum a WhatsApp an samai DR Doktawa ne, wace jami'a yi? Bai yi ko ɗaya ba. A gurin wani ƙwararru na maganin gargajiya ya je ya koyi ilimin? Ko ɗaya. Kawai dai abin da ya sani, ya san zaitun yana da kyau saboda Allah ya bi zaitun da Qur'ani, hadisi ya yabe shi. Kawai sai ya shiga internet ya buga fawaidu zaitun, amfanin zaitun, ya ɗauko ya haɗa. Kana zuwa sai ga mutum ya buɗe ɗan shagon shi na magunguna, sai ya zo ya zauna. Kana zuwa ka ce kan kana ciwo, sai ya ce a ɗauko kwalbar zaitun guda, A haɗa da habbatu sauda, a garwaya ma da kaza, a yi ma facture ko a yi maka resi, a ce biya kaza, ya sa kuɗi aljihu. Wanda kaga wannan, duk wanda ka kashe ko ka illata, wallahi kana da zunubi a gurin Allah. Shi ilimin likitanci, ko dai ka koye shi da tsarin zamani da ake karanta shi a yanzu, wanda tsarin boko kenan, ko ka koyi ilimi ta hanyar gargajiya. Ana magunguna na harkar ilimin gargajiya wanda mutane sun sani, sun karanta, suna da gogewa da sauransu, ka koya a gurinsu. To amma ba kai ko ɗaya ba, kawai shi kenan sai ka naɗa kanka likita. Ko ga mutum na gargajiya yi kawai saboda wasa da ilimi. Abin da yana min zahi wallahi sosai. Kawai in ga an rubuta ma dokta kuma ba inda kai karatu, abin da zahi, in ka san kimar ilimi zaka ji zahi. Wanda ya zan dokta, ina yan medicine, shekara nawa ake ga zama dokta? Ha, 8. Kai shi ke nan baina ashiyatin wa duhaha, rana tsaka kawai a WhatsApp sai gana dokta wani, kawai shi kenan. Ko a Facebook ya zan dokta, alhali baka koyi ilimin ba. Shi kalmar dokta laƙabi ne na ilimi, laƙabi ne na ilimi. Sai ka yi ilimin ake baka shi. To baka yi ba kuma ka ba kanka, wani ya yi kuma an bashi, shi wancan an mishi adalci? Ba yi mishi adalci ba. Har ta kai da za ka ga ɗan kemis ke yawo, masu kemis ku yi haƙuri, ba ai bata sana'ar ku nake yi ba, amma dai ɗan kemis yana yawo bisa titi, sai ka ce dokta da Allah kai na ke ciwo. Yaushe ya zan dokta ɗin? Kawai ka ce mai kemis yawa ya baka magani, ya rage. Kuma ma magungunan kemis ana saida su, ba a saida su, wannan rikicin ku ne tsakanin ku da likitoci, babu da abun cewa ciki, ba ta shaye mu ba. Amma dai mai tallar kemis ba dokta ba ne. Ko ba haka kuke gana ana yi ba? Haka wannan rashin adalci, rashin adalci ne. Wasa da ilimi yana gadar da hatsari. Ko ga mutum yanzu, ko wani ma kawai shi yanzu ya zan likita, in bai da lafiya shi ne zo farmasi da kanshi, ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, saboda watakila ya taɓa irin wannan cutar, ya ga ga maganin da likita ya rubuta mai. To yanzu da ya ji samatar irin wannan, to kawai sai ya ji a bashi irin wannan maganin. Kaga wannan ma likitoci suna nuna kuskure ne, saboda ta yiwu wannan maganin yanzu a matakin da ciwon kai ba shi ya dace da kai ba. Ko kuwa tun da na je likita na ji kaza, an rubuta min magani, to shi ke da na wani ya ce shi ma yana jin irin abin da nake yi, sai ce zai ka saye kaza, irin shi aka rubuta mai a likita. Wannan duk ganganci ne da muke, duk ganganci ne. Sai dai Allah madaukakin sarki kawai ya shiryar da mutane. Akhrajahu Daraqutni. Yawa, mun karanta wannan. Bayan wannan sai malai kawo wa anhu, an sake karbowa daga Abdullahi ibn Abbas, la, Amr ibn Shu'aib, ana biyan daga Abdullahi ibn Amr kenan, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam qala fil mawadih khamsun min al ibil. Al mawadih me? Al mudiha, mun karanta shi a baya yanzu yanzu nan. Ha, a soke mutum har kashiya bayyana, wato duk jimuwar da za a yi wadda za ta kwaye kashi, a jima mutum ko a yanka, a yanke shi ko a soke shi har kashi ya bayyana, to mudiha ake ce ma wannan. To irin waɗannan nau'uka, khamsun min al-ibil, raƙumi biyar ake bayarwa. Rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da malaman nan guda huɗu. Wa zada Ahmadu, a riwayar Ahmad akwai ƙarin cewa wal asabi'u sawa'un, ɗan yatsu daidai wa daida suke. Kulluhunna, dukkan su gaba ɗaya za a bayar da ashirin min al-ibli, raƙumi guda goma goma akan kowane ɗaya. Wasu Abin Khuzaimah ya inganta wannan hadisi, wa Ibn al-Jarudi, da kuma Ibn al-Jarud. Da na so mu karasa wannan babin, amma ban ga alama ba saboda lokaci duka duka bai wuce minti 8 da ya rage ba. Hadisi ne suka rage a gurinku? Biyar. Ba su ƙara ya minti 8, in dai ba fa zuƙu za mu yi ba. Tayyib, abin da ya kamata mu cike da shi insha Allah ta'ala, na farko ta'aziyya ga al'ummar musulmai gaba ɗaya, musamman mutanen jihar Tawa, jihar Tawa ma musamman waɗanda suke yan uwansu ne da dangi, wanda suka samu jarabawa ta rasuwa sanadiyar Ruwa da suka ci su. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa idan musulmi ya mutu a cikin ambaliyar ruwa, ko musulmi ya mutu saboda ruwa suka kashe shi, to wannan shahada ce. Da haka duk musulmi idan ya mutu a irin wannan halin, ana sa ran Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ladar shahada. Sannan abu na biyu, faɗakarwa da jan hankali ga al'ummar musulmai. A irin wannan lokaci da muke ciki na damana, za ku ga masana yanayi suna bayanai sosai game da matakan da ya kamata a ce mutane sun ɗauka saboda yanayin damana da ake ciki. A ce mutane su buɗe hanyar ruwa, kar ka tare hanyar ruwa, ko kuma wuraren da bai kamata mutane su zauna ba. Waɗannan nasihohin masu kyau ne, ya kamata duk musulmi ya ba da gudunmawa wajensu, saboda wani lokaci tare hanyoyin ruwa da muke yi su ke sa sai ka cutar da wani, musamman irin garuruwa da za ga gini ne na laka, ka ruhe mutu hanyar ruwa sai ga ka kada mai katanga. Ko wani lokaci ya ka tattare hanyoyin ruwan ma, in ruwan cunkoso ya cunkoso su haddasar da faɗuwar gidaje, wani lokaci ma har a rasa rayuka. Sannan da wani ganganci da mutane ke yi, mutum ka zo ga gebe ya ɗauko ruwa, ka yi haƙuri ko shekara za ka yi kana jiran shi, ya yi maka sauƙi ka koma, ya yi maka sauƙi. Wani sai ya ce a shi ƙwararre ne, yana ji da ƙwarewar shi, sai ya ce bari ya ratsa. Wani lokaci ka halaka kanka, wani lokaci ma ka halaka waɗansu tare da kanka, wanda wannan bai halatta ba a shari'a. Allah madaukakin sarki ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku je wa kanku cikin halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kar ku kashe kawunan ku, Allah yana tausayin ku. Da haka ya kamata mu zamanto mutane masu tsari, masu sauraron nasihohin ƙwararru game da duk wani abin da ya taso. Waɗanda suka rasu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Wanda suka samu jarabawa ta roshewar gidaje ko kuma tsananin rayuwa, Allah madaukakin sarki ya yi musu buɗi. Sannan kuma yana daga cikin amfanin dukiyar musulmi, lokacin da duka an shiga irin waɗannan matsaloli, mabukata da ke buƙatar abinci ko wurin zama ko abin da ya kama da haka na gudunmuwar tuha ko abinci ko magani, yana daga cikin amfanin musulmi da amfanin dukiyarka ka taimaka musu. Kada mu zaman jira sai wata wani ta hito daga wata duniya ta zo tana tallafa wa mutanen da 'yan uwanmu ne, wani lokaci na jini, wani lokaci dai alal aƙalla kai da mutumin musulmi ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce khairun nasi anfa'uhum lin nas, mafi alkhairi daga cikin mutane su ne da suka yi unhwanin mutane. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya gani cewa duk wanda ya yaye wa musulmi bakin ciki, shi ma Allah madaukakin sarki zai yaye mishi bakin ciki a lahira. Hadha wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.